Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU, Farfesa Emmanuel Osodeke, ya ce mambobin ƙungiyar za su fuskanci wahalhalu wajen komawa jami'o'insu a ranar Litinin saboda ba su da kuɗin mota. Shugaban na ASUU ya bayyana haka ne a ranar Lahadi a yayin tattaunawa da tashar talabijin ta Channels dangane da janye yajin aikin na ASUU a cikin wani shiri mai suna Sunday Politics. Farfesa Osodeke ya ce a lokutan baya malaman jami'o'i na zama a gidajen da aka tanadar musu kusa da makaranta, amma a yanzu ba haka lamarin yake ba, domin suna zaune ne nesa da jami'o'in da suke koyarwa saboda yawancinsu ba sa samar musu, wato ba a samar musu wuraren zama. A cewar Farfesa Osodeke, a can baya malami zai iya takawa da kafa ya je makaranta saboda suna zaune a cikin gidaje da aka tanadar musu, amma a yanzu lamarin ya sauya inda suke tafiya kilomitoci 20 zuwa 30 kafin su isa makaranta. To ta yaya za su iya biyan kuɗin mota zuwa aiki? Ya ce za su fuskanci wahalhalu wajen biyan kuɗin motar komawa aiki domin koyar da ɗalibai saboda ba a biya su ba har tsawon, wato ba a biya su kuɗin albashi ba har tsawon watanni 8. To dangane da wannan batu, wani ɗalibi na ajin ƙarshe a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, wanda kuma ke karantar aikin likita da tiyata, wanda ya koma sana'ar sayar da abinci sa'ilin yajin aikin ASUU, mai suna Usman Abubakar ya rasu. Usman Abubakar Rimi ya buɗe wajen sayar da abinci ne a Sokoto. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito cewa ɗalibin ya mutu ne a ranar Laraba bayan fama da gajeriyar jinya. Wani makusancin ɗalibin mai suna Umar Idris, shugaban wata cibiyar kasuwanci ta 21st Century Entrepreneur Hub, shine ya sanar da mutuwar tasa. Idris ya ce tuni aka yi jana'izar mamacin yadda addinin Musulunci ya tanadar a garin mahaifarsa, wato a mahaifarsa da ke Rimi, cikin ƙaramar hukumar Rimi ta jihar Katsina. Nan kuma asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce yaƙin da ake yi a Ukraine da kuma ƙaruwar hauhawar farashin kayayyaki a duniya ya jefa yara miliyan 4 da ke sassan gabashin Turai da tsakiyar nahiyar Asiya cikin talauci. Wani rahoton da asusun ya wallafa a game da ranar yaƙi da talauci ta duniya ya yi gargaɗin cewa hakan zai iya haifar da daina zuwan yara makaranta da kuma mace-macen ƙananan yaran. BBC ya ruwaito cewa, wato wakilar BBC ta ce Rasha ce ke da alhakin fadawar kusan kaso 3 cikin 4 na yaran da ke fama da matsananciyar yunwa. Sannan kuma rabin yaran Ukraine na fama da talauci a wannan shekara. Babban daraktan asusun a yankin mai suna Afshan Khan ya ce shiga ƙangin talauci ga yara zai iya haifar da rasa rayuka da rashin ilimi da kuma rasa kyakkyawar rayuwa a nan gaba. Ma'aikatar jin kai ta Najeriya ta fitar da sabbin alkaluma na yawan adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a ƙasar nan. Ministar ma'aikatar Sadiya Umar Faruk ta ce yawan mutanen ya kai mutum 603, sannan kuma an kiyasta cewa mutane fiye da miliyan 1.300 ne suka rasa mahallansu sakamakon ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar nan. Ministar ta ce akwai waɗanda suka samu raunuka sakamakon ambaliyar wanda yawansu ya kai mutum 2,407, sannan kuma akwai gidaje 121,318 da ambaliyar ta shafa. Sadiya Umar Faruk ta ce akwai kuma gidaje fiye da 82,000 da gaba ɗaya suka tashi daga aiki. Ministar ma'aikatar jin kan ta ce akwai gonaki da dama da ambaliyar ta lalata a faɗin Najeriya. Hukumar kula da kafafen yada labarai ta Najeriya NBC ta ce matakin rufe wasu kafafen yada labarai da gwamnatin jihar Zamfara ta yi a ranar Asabar ya saba wa doka. Shugaban hukumar ta NBC Balarabe Shehu Illela ya ce sun sanar da gwamnatin Zamfara cewa irin sabawa dokar da aka yi game da irin sabawa dokar da aka yi. Ce mun faɗa wa gwamnatin ta baiwa al'ummar jihar haƙuri, a cewarsa a cikin wata sanarwa. Sa'annan mun shawarci jami'an tsaro da su share umarnin da aka ba su na hana ma'aikatan kafafen yada labarai da abin ya shafa yin aikinsu na halali. A ranar Lahadi, kwamishinan yada labarai na Zamfara na jihar ta Zamfara Ibrahim Dosara ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC Hausa cewa an rufe gidajen yada labarai ne saboda sun yada taron jam'iyyar adawa ta PDP, duk kuwa da cewa gwamnatin Jihar ta hana tarukan siyasa saboda dalilai na tsaro. Ya ce Majalisar Tsaro ta Zamfara ce ta amince tare da ba da umarnin rufe kafafen yada labaran da suka ƙunshi Rediyo Najeriya da Pride FM Gusau da NTA Gusau da Gamji Talabijin da Vision FM da kuma Al'umma TV. NBC ta kara da cewa muna kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki da su guji kawo cikas ga ci gaban da aka samu na demokradiyya a Najeriya. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce ba zai halarci taron tattaunawa da 'yan takarar shugaban ƙasa da haɗakar ƙungiyoyin arewacin ƙasar nan suka shirya ba saboda zargin su da goyon bayan wani ɗan takara. Wasu haɗakar ƙungiyoyin arewacin ƙasar nan da suka haɗar da ƙungiyar Arewa Consultative Forum ko ACF da ƙungiyar Arewa House da gidauniyar Sir Ahmadu Bello da ƙungiyar Northern Elders Forum da kuma ƙungiyar Arewa Research and Development Project ne suka shirya taron tattaunawar a tsakanin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan. A wata sanarwa da mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasar a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, Abdulmumin Jibrin, ya sanya wa hannu ya kuma wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce ya bayyana cewa Kwankwaso ya riga ya shirya yaƙin neman zaɓe a ranar da aka tsara zai yi jawabi a taron. Sa'an nan kuma sanarwar ta yi zargin cewa sun sami sahihin labarin da ke cewa wasu daga cikin masu shirya tattaunawar na da wata manufa, sa'an nan kuma za su yi amfani da taron ne wajen nuna goyon baya ga wani ɗan takara. An dai tsara cewa Kwankwaso zai yi jawabi a gaban taron tattaunawa a ranar Litinin tare da ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour, a yayin da tuni Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya riga ya gabatar da nasa jawabin. A nan kuma, a yayin da jam'iyyar PDP ke ci gaba da ƙoƙarin ɗinke ɓarakar da ke cikinta domin tunkarar zaɓe mai zuwa, gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce babu yadda za a yi jam'iyyar ta lashe zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa ba tare da sanya hannunsa a ciki ba. Gwamnan ya shaida wa manema labarai cewa ya zama wajibi a saurare shi tare da wasu gwamnoni guda huɗu da suka ƙaurace wa jam'iyyar domin biya musu bukatunsu na sauke shugabanta Iyorchia Ayu daga kan kujerarsa. Wike ya ce jam'iyyar PDP ta ci amanarsu wajen ƙin mutunta dokokinta na raba daidai dangane da abin da ya shafi mukamai, saboda haka suke buƙatar shugaban jam'iyyar da ya sauka daga kan kujerarsa domin mayar da ita kudu, tunda ɗan takarar shugaban ƙasar ya fito daga yankin arewa. Gwamnan ya ce wannan dalili ne kawai zai sanya su su goyi bayan Atiku Abubakar a zaɓe mai zuwa. Wato a ƙoƙarin jam'iyyar na sasantawa da Wike wajen ganin ya sassauta matsayinsa ta hanyar shirya taro a tsakaninsa da Atiku da kuma tura masa tawagogin manyan 'yan jam'iyyar domin bashi baki ya ci tura. Yanzu haka dai rahotanni sun ce Wike da abokan tafiyarsa wasu gwamnoni guda huɗu da suka hada da Samuel Ortom na jihar Benue da Seyi Makinde na Oyo da Okezie Ikpeazu na Abia da kuma Ifeanyi Ugwuanyi na Enugu na ƙasar Spaniya, inda aka ce suna gudanar da wani taro a kan rikicin jam'iyyar tasu. Wato shugaban kamfanin da aka baiwa kwangilar gadin bututun man fetur ɗin ƙasar nan da ake sata a cikinsa, Gwamnan Tompolo, ya sanar da gano wani haramtaccen bututu da ake amfani da shi wajen satar man a jihar Delta. Rahotanni sun ce an gano haramtaccen bututun ne kusa da sansanin sojin Najeriya da ke tashar Ogulagha a ƙaramar hukumar Burutu da ke jihar ta Delta. Gano wannan bututu na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan gano wasu bututu 58 da Tompolo ya yi a jihar Delta da a jihohin Delta da Bayelsa waɗanda ake amfani da su wajen satar man Najeriya. Jaridar Premium Times ta ruwaito Vanguard na zargin kamfanonin man da ke aiki a Najeriya da haɗa baki da masu satar man da wasu gurɓatattun jami'an kamfanin NNPC da kuma jami'an tsaro wajen satar man ƙasar nan. Wata ƙungiyar mazauna yankin Niger Delta na barazanar gurfanar da kamfanin NNPC da Shell saboda yadda ake fasa bututun man a Najeriya ana sace shi tare da gurɓata musu muhalli. Kamfanin Shell ne ke amfani da tashar Ogulagha wanda ke fitar da gangar ɗanyen mai 400,000 a kowace rana. Harrison Jalla, daraktan ƙungiyar da ke sanya idanu akan haƙar mai, ya ce Suna samun labarin satar mai da dama a Niger Delta, amma abin da ya fi ɗauke musu hankali shine yadda ake satar ɗanyen man ta tashar ruwa. Akalla mutane 11 ne suka mutu, wasu tara kuma suka jikkata sakamakon wani hatsarin mota da ya auku a ranar Asabar a daidai ƙauyen Hawan Jaki da ke Alƙaleri a kan hanyar Bauchi zuwa Gombe. Jaridar The Nation ta ruwaito cewa hadarin ya faru ne da yammacin ranar Asabar, inda hadarin ya ritsa da wata motar bas da kuma babban mota ta dakon kaya waɗanda suka yi taho gama. Babban kwamandan hukumar kiyaye afkuwar hatsara ta ƙasa reshen jihar Bauchi, Yusuf Abdullahi, a cikin wata sanarwa da ya fitar ya tabbatar da cewa wasu mutane 10 sun jikkata. Abdullahi ya ɗora laifin yawan haɗura da ake samu a kan tuƙin ganganci, inda ya ƙara da cewa mutum tara sun mutu nan take, a yayin da sauran biyun kuma suka rasu a asibiti. Wasu ɓata gari sun kai hari a kan cocin Celestial da ke Lokoja, babban birnin jihar Kogi, inda suka kashe mutane biyu tare da jikkata wasu da dama. Shaidun gani da ido sun bayyana wa jaridar Daily Trust cewa ɓata garin sun yi diran mikiya a cocin ne da misalin ƙarfe 8 na yammacin ranar Lahadi, inda suka buɗe wuta akan mambobin cocin da suka je yin addu'a. An ruwaito kwashe gawawwakin mutane biyu da suka mutu daga cocin zuwa asibitin gwamnatin tarayya da ke Lokoja, a yayin da su kuma waɗanda suka jikkata ɗin aka garzaya da su zuwa wani asibitin domin yi musu magani. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Williams Aya, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce rundunar ta aike da jami'anta zuwa yankin domin kamo waɗanda suka kai harin. Harin dai shine irinsa na biyu da aka kai wa wata coci a baya-bayan nan a jihar ta Kogi, inda a makonnin da suka gabata ma aka kai hari akan wata majami'a a Sarkin Numan na yankin Felele na jihar. So a nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Wato sai dai kan sannan za ku ji cewa kamfanonin rarraba hasken lantarki sun ce sau 98 babban layin lantarkin ƙasar nan ya rushe a ƙarƙashin mulkin Buhari. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube mu akan shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda waɗansu bayanai da jaridar Punch ta samo daga kamfanonin rarraba hasken lantarkin ƙasar nan sun nuna cewa ƙarfin hasken lantarkin ƙasar nan ya ragu da megawatt 981.8 a tsakanin shekarar 2015 zuwa watan Agustan shekarar 2022, duk kuwa da cewa gwamnatin tarayya ta zuba kuɗi da ya kai sama da tiriliyan 2 a ɓangaren tun bayan hawan shugaba Buhari kan mulki a shekarar 2015. Sannan bayanai sun ce babban layin wutar lantarki na ƙasar nan ya ɗauke har sau 98 a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Bayanan kamfanonin ya nuna cewa ƙarfin hasken lantarkin na ƙasar nan yana kan megawatt 6,616 hamma da ɗigo 28 a shekarar 2015, inda ya sauka zuwa megawatt 5,634 har da ɗigo 47 a watan Agustan wannan shekara. An kuma ruwaito cewa rashi da aka yi a ɓangaren na hasken lantarki a tsakanin shekarar 2015 zuwa Agustan 2022 ya kai tiriliyan 1.76, inda masu gudanar da harkar ke ta nuna takaicin taɓarɓarewar al'amura.
A ɓangaren tun bayan raba masana'antar a watan Nuwamban shekarar 2013. Har ila yau, bayanan sun yi nuni da cewa wutar da ake samu a ƙasar nan ba ta da wani wato ba ta wani inganta bata wani inganta ba tun daga shekarar da ta wuce har zuwa wannan lokaci. Gwamnatin Amurka ta soki takwararta ta Saudiya saboda yadda ta rage yawan man da take fitarwa zuwa kasuwar duniya. Ministan tsaro na Saudiya Yarima Khalid ibn Salman ya ce ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC ce ta ɗauki wannan mataki da murya guda kuma bisa dalilai na tattalin arziki ne kawai. Ministan ya rubuta a shafinsa na Twitter cewa ya yi mamaki matuƙa yadda aka zargi Saudiya da cewa tana goyon bayan Rasha, wacce ita ma ke da arzikin man fetur ɗin. Mai baiwa shugaban Amurka Joe Biden shawara akan harkokin tsaro Jake Sullivan ya ce shugaban zai sake duba alakarsa da ƙasar Saudiya, amma kuma a sani cewa zaɓin shugaban ya haɗa har da sauyi akan taimakon da Amurka ke baiwa ƙasar, wacce tafi kowace ƙasa samar da man fetur a duniya. Mr. Sullivan ya ce shugaba Biden ba shi da wani shiri na ganawa da yarima mai jiran gado Muhammad ibn Salman a taron kolin da za a yi a wata mai zuwa na ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki. To daga fannin labaran ƙetare kuma, 'yan tawayen Tigray da ke arewacin Habasha sun yi kira ga al'ummomin ƙasa da ƙasa da su tilasta tsagaita wuta a tsakaninsu da gwamnatin Habasha ko kuma su taimaka musu wajen kare kawunansu. A wani sako da 'yan tawayen suka wallafa a shafinsu na Twitter, sun yi kira ga al'ummomin ƙasa da ƙasa da su tilasta wa sojojin Eritrea janyewa daga yankin da kuma ganin gwamnatin Habasha ta zo kan teburin shawarwari domin tattaunawa. Eritrea da ta kasance kawar Ethiopia tana kasance tana taimaka mata a yaƙin da take yi da 'yan tawayen na yankin Tigray. 'Yan tawayen na TPLF sun ce idan har ba a yi komai ba, to za su ci gaba da gwabza yaƙi. Sun ce a shirye suke su mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta nan take muddin gwamnatin Habasha ta amince a tattauna domin samun zaman lafiya. Tun da fari ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta yi kira da a gaggauta tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu bayan sake barkewar sabon rikici a yankin. Babu dai wani martani daga gwamnatin ta Habasha akan kira da ƙungiyar AU da kuma 'yan tawayen suka yi a yayin da ake ci gaba da gwabza fada a yankin na Tigray. Ministan makamashi na Ukraine Herman Halushchenko ya ce tashar makamashin nukiliya ta Zaporizhzhia da ke kudancin Ukraine ta katse daga samar da hasken lantarki bayan hare-haren dakarun Rasha. Ya ce injinan bayar da hasken lantarkin na gaggawa na tashar ne ke samar wa tashar da hasken wutar da ya kamata. Dakarun Rasha sun ƙwace iko da tashar ta nukiliya da ta kasance tasha mafi girma a Turai a farkon watan Maris. Moscow dai bata mayar da martani akan zarge-zargen da Ukraine ɗin take yi a kanta ba. Sai dai Ukraine ɗin da Rasha sun ɗora laifi akan juna akan hare-hare akan tashar a baya-bayan nan, a daidai lokacin da ake fargabar cewa hakan zai kai ga wani gagarumin sinadarin radiation ya fashe a faɗin nahiyar Turai. To daga fagen wasanni kuma, ƙasar Qatar ta ce kawo yanzu fiye da mutum miliyan 1.5 ne suka nuna buƙatar su ta sayan tikitin kallon gasar kofin cin kofin duniya ta ƙasa da za ta karɓi bakunci, wacce za a fara a ranar 20 ga watan Nuwamba mai zuwa. Shugaban kwamitin sayar da tikitin ƙwallon gasar, wato kallon gasar, Sa'ad Al-Suyudi ya ce kawo yanzu mutane kusan miliyan 1.700 ne suka bayyana sha'awarsu ta sayan tikitin, wanda zai zama biza da kuma tikitin shiga filin wasa da kuma tikitin zirga-zirga a cikin ƙasa a lokaci guda, wato a lokacin gasar. Duk masu sha'awar shiga Qatar dole su mallaki tikitin domin shiga ƙasar daga ranar 1 ga watan Nuwamba, ko suna da niyyar kallon wasa ko kuma ba su da shi.
Ƙasar ta ce tana sa ran samun baƙi fiye da miliyan 1 tare da dubban 'yan ƙwallo daga cikin ƙasar. Kociyan Newcastle United Eddie Howe ya ce ba zai ɗauko Cristiano Ronaldo ba, ɗan wasan gaba na Manchester United da ƙasar Portugal ba, saboda shekarunsa na haihuwa da suka zarta 37, in ji jaridar 90 Minute. Manchester City ba za ta fuskanci wata matsala ba wajen ɗaukar Kylian Mbappe mai shekaru 23, wanda ke son barin Paris Saint-Germain duk da cewa ya sabunta kwantaraginsa a ƙarshen wannan kakar, in ji jaridar Marca ta ƙasar Spaniya. Kociyan Ingila Gareth Southgate na iya karɓar alawus ɗin fam miliyan 4 idan har ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar, wato Three Lions, ta samu nasarar lashe kofin duniya a Qatar, in ji jaridar The Sun. AC Milan na iya ɗauko Ruben Loftus-Cheek, ɗan wasan tsakiya na Chelsea da Ingila mai shekaru 26, a watan Janairu mai zuwa, in ji jaridar Calciomercato ta ƙasar Italiya. Ana alakanta Leonardo Bonucci, ɗan wasan bayan Juventus da Italiya mai shekaru 35, da komawa Tottenham bayan da ya nemi da a sayar da shi zuwa kasuwar 'yan wasa da ke tafe a watan Janairu, in ji jaridar Football Italia. Akwai kuma rahoton da ke cewa Chelsea na shirin tsawaita zaman Reece James, ɗan wasanta na baya mai shekaru 22, da Mason Mount, ɗan wasanta na tsakiya mai shekaru 23, a ƙungiyar tun gabanin Ba'amurke Todd Boehly ya saye ƙungiyar a watan Mayu, in ji jaridar CSB Sport, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin koshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.